Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da haɗuwa a darasin karatu Alƙur'ani na Al'akademiyatu Ashwar. Za mu tashi a aya ta 49, Suratul Baqara. Kamar kullum muna fara karantowa ta hanyar da ishara da wuraren furuci masu wahala. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi, nan mu lura alhamza tana da fataha, su'a su'al azabi, yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna, mu lura da kalmar nan sosai, yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna, aghraqna ghainun bisukun agh, wa aghraqna, nan kuma qafun tana da hukuncin kalkala ne, saboda haka ba za a daure ta tamau ba. Wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla, thumma ittakhadhtumul ijla, mu lura da nan gun sosai, min ba'dihi wa antum zalimun thumma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Wa idh atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. To bari mu fassara. Allah ya ci gaba da magana da Yahuda, ya ce wa idh najjaynakum min ali fir'auna, kuma yayin da muka tseratar da ku daga ahalin fir'auna. Ma'ana Allah yana tunatar da su mutane da suka kasance iyaye da kakanninsu da irin ɗabi'un suka kasance duk abu ɗaya ne, da kuma shine ainihin jigon tarihinsu na irin ni'imomin da ya musu. Ya ce haka zalika ni'ima ta a gare ku yayin da na tseratar da ku daga ahalin fir'auna, yasumunakum su al'adabi, ya ce suna yin tsananin azaba a gare ku, yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ‘'ya'yayenku maza, yanka irin nauya shine yanka na yuzabbihuna, wa yastahyuna nisa'akum, sannan su raya ‘'ya'yanku mata. Wasu kuma suka ce su kunyatar da ‘'ya'yanku mata, ma'ana su ci mutuncin su kenan. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, kuma a cikin wannan akwai jarabawa daga Ubangijinku mai girma, ma'ana jarabawan nan wannan bala gwaji mai girma ne, azimun ne. Wa idh faraqna bikumul bahra, Allah ya ce yanda muka raba kuma kogi da ku, aka raba kogi gida biyu, fa anjaynakum, sai muka tseratar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, sannan muka nitsar da ahalin fir'auna suka nitse suka mutu, wa antum tanzurun, kuma yayin da ku kuna gani. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan, sannan kuma yayin da muka alƙawarta wa annabi Musa wasu darare guda 40, thumma ittakhadhtumul ijla, sannan ku kuma kuka riƙe ɗan maraƙi min ba'dihi a bayansa, ma'ana suka riƙe ɗan maraƙin nan a matsayin abin bauta, matsayin shine gunkinsu da suke bauta masa, wa antum zalimun, yayin da kuka kasance azzalimai. Thumma afauna ankum, Allah ya ce duk da haka kuma sai muka yi muku afuwa min ba'di zalika, bayan haka, la'allakum tashkurun, domin ku kasance masu godiya. Wa iz ataina Musa alkitaba, sannan kuma duka ni'ima ce a gare ku yayin da na bawa ko muka bawa Musa littafi, wal furqana, da kuma mai rarrabewa, ma'ana Allah ya ba annabi Musa hikima ta iya rarrabe hukunci da fasalce al'amura bayan littafin da ya bashi, la'allakum tahtadun, duk saboda ku samu shari'a. Allah ya yi wannan ni'imomi ne gaba ɗaya da Allah yake tuna musu da su.